Hi and welcome to my channel. A darasinmu na yau za mu koyi yadda ake amfani da kalmar you da kuma you as plural. Mun yi darasi a baya a kan personal pronoun na you a matsayin singular, subject position da kuma object position. To amma ba mu yi darasi a kan su ita you ɗin akan plural ba. You takan iya zama singular, takan iya zama plural, takan iya zama subject, takan iya zama object. Ya danganci yadda ka yi amfani da ita. Sannan kuma mutumin da kake wa magana zai fahimci wa you ɗin nan da ka yi amfani da ita a wani muhalli ka yi amfani da ita. Tukunna ya fahimci a'a, kana nufin singular ne, a'a, kana nufin plural ne, a'a, subject kake nufi ko dai object kake nufi. So shi wanda kake masa magana, mai sauraron ka da kuma kai mai magana, ku ne za ku iya tantance ita wannan kalmar you ɗin da yadda za ta yi functioning a cikin wannan statement ɗin da aka bayar. So na farko dai ita you personal pronoun ce kamar yadda muka sani, sannan singular ce kuma plural ce, sannan kuma subject ce kuma object ce. Wannan you kenan. Personal pronoun, subject and object, singular and plural. Wannan you ta tara dukkan waɗannan abubuwan, sannan kuma second person, second person only ita you. So ta yaya za mu yi amfani da you a matsayin subject position plural? Sai in ce you are my students. You are my students. Ku ɗalibaina ne. Ku ɗalibaina ne. Me ya tabbatar min da wannan you ɗin plural nake nufi? Saboda students na saka s a ƙarshe. Inda misali na ce you are my student, kai ɗalibina ne, ban saka s a jikin wannan students ɗin ba, to da ya zama singular. Amma tunda na ce you are my students, ku ɗalibaina ne, so ya zama plural kenan. Sannan misali na biyu sai in ce you have visited me last week. Visited me last week. Kun ziyarce ni satin da ya wuce. A nan wajen babu wata kalmar da ta nuna cewa wannan you ɗin plural ne, sai dai a'a, ni da nake magana da ku, ni na san plural ne, sannan kuma ku ɗin ma kun san ba da mutum ɗaya nake daga cikin ku ba, a'a, daga dukkan ku nake, ku da kuka ziyarce ni. Visited me last week. Kun ziyarce ni makon da ya gabata. Sai misali na gaba mu ce you are happier today than yesterday. You are happier today than yesterday. Yau kuna farin ciki fiye da jiya. Yau kuna farin ciki fiye da jiya. Kaga wannan farin cikin ku ne kuke yi. So wannan you kenan a matsayin subject position. To ta yaya za mu yi amfani da ita kuma wannan you ɗin a matsayin object position? Sai misali in ce I have given you the key. I have given you the key. Na ba ku mukullin. Na ba ku mukullin. So wannan you a nan wajen na yi amfani da ita a plural, sannan kuma in zan yi amfani da ita a singular wannan sentence ba zai canja ba, hakan yake. I have given you the key. Na baka makullin ko kuma na baku makullin. Ya danganci ni da nake magana me nake nufi, sannan kuma da wa nake magana ko kuma da su wa nake magana. Sai kuma misali in ce I want to ask you a question. I want to ask you a question. Ina so in yi muku tambaya. Ina so in yi muku wata tambaya. Kaga you ɗin nan ma a nan na yi amfani da ita a matsayin plural. I ni ne subject, want to ask, want to ask shine aikin da nake so in yi. You wa nake so in yi wannan aikin ko nake so in yi wani aiki ne nake so in yi? A question, tambaya. I want to ask you a question. Ina so in yi muku wata tambaya. He wants to see you. He wants to see you. Yana son ganinka ko kuma yana son ganawa da ke ko yana son ganawa da kai. He wants us to see you. Yana son ganawa da kai ko yana son ganawa da ku. So you ya danganta kamar yadda na faɗa, singular ce, plural ce, subject ce, object ce. So he wants to see you, yana son ganawa da ku ko kuma yana son ganawa da ku, eh haka, ko kuma yana son ganawa da ke ko kai. You ɗin dai da ita za a yi amfani. So wannan a taƙaice kenan, a nan muka kawo ƙarshen darasinmu na you. Idan ba ku fahimta ba, ku yi playing daga farko ku sake gani domin ku fahimta, sannan ku yi mana subscribing, ku yi comment, ku yi liking, ku yi share. Wassalamu alaikum warahmatullah.